Baba Suda, Sarkin Labari.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce za ta sanya kafar wando ɗaya da duk wanda ya ce zai fito zanga-zanga a jihar.
Gwamnatin jihar Kano tare da dukkan jami'an tsaro shirye muke mu tabbata an samu zaman lafiya a jihar Kano.
An ce a gwamnatance an ba mu tallafin asarar da muka yi a gonakinmu, sai dai har kawo yanzu shiru makatau muke ji.
Ya turo wakilai sun zo sun gani, kuma mun ji an ce an ba mu gudunmawa a ƙaramar hukumar Kura.
Tabbas tsakanin bara da bana akwai sauyi mai tarin yawa.
Gaskiya wannan karan ya fi bara, tunda gaskiya mun samu abubuwa sosai, alhamdulillah.
Al'umma da dama a bana sun ji kiraye-kirayen da aka yi musu, to ko akan me? Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannu mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci, wanda kafin mu shiga cikinsa za mu fara da labarai a takaici.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta jaddada cewa ba tsige mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo aka yi ba a halin yanzu. Aike masa takardar wa'adin zuwa ya kare kansa aka yi daga wasu zarge-zarge da ake yi masa kan almundahanar kuɗi a ofishinsa. A nan kuma hukumar shari'a ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abbas Abubakar Daneji ta gudanar da shan ruwa tare da mutanen da suka musulunta a Kano a harabar hukumar domin sanya musu farin ciki tare da ƙara ƙarfafa addinin musulunci. Ita kuwa babbar kotun tarayya ta sallami dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari tare da kuma wanke shi daga wasu zarge-zarge 23 da ake yi masa. To a nan kuma babban darakta mai kula da kare haƙƙin ɗan adam na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative, Comrade Umar Ahmad Quran, ya ce akwai buƙatar mahukunta su ƙara dagewa wajen magance matsalolin tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a sassan arewacin ƙasar nan, lamarin da ke jawo asarar rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Adam Abubakar Indallahi daga sashen labarai.
Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda azumin bana ya zama babu matsalar abinci, al'umma sun kasance cikin alheri, don haka sai ɗinkuna ake ta yi, wato dai ciki ya karɓa, tare da jakada Nasir Khalid Abubakar.
A dai cikin sakonnin da masu sauraron suka turo mana, za mu fara da saƙon Abba mai Barcelona Ringimawa da ya ce, "Soda sarkin labari, mu kam alhamdulillahi mun ci mun ƙoshi inda ya kamata." Ra'ayin Ɗahiru Siniya ƙara ya ce waye a bana masha Allah akwai sauƙin yunwa sosai, sai dai mu yi addu'ar Allah ya karɓi ibadunmu. A ra'ayin Amina Adamu Malam Dori kuwa cewa ya Baba Suda, babu abin da za mu ce azumin bana sai alhamdulillahi, Allah ya karɓi ibadunmu. Khalifa Yalo Kura, ga naka ra'ayin da kace, "Suda, bana mutane alhamdulillahi, Ubangiji ya kawo sauƙin yunwa da tsadar kayayyakin masarufi." Haka ra'ayin Aliyu Samegu gidan Uwalle ya ce, "Salam Baba Suda, tabbas wannan batun haka yake, sai dai godiya ga Allah ya karɓi ibadunmu." Umar Medile, ga naka ra'ayin kai ma da kace, "Wannan gaskiya ne Baba Suda, bana alhamdulillahi ana ta ɗinkuna gwanin sha'awa." To mu karkare ra'ayin namu da ra'ayin Maman Usman Amatalla da ta ce, "Alhamdulillah, gashi har ya kusa tafiya ba mu ankara ba, Allah ya sa muna cikin bayan da za a yanta a wannan watan."
Sanda ƙoƙari Nasir, jigon rahotannin shirin da wannan rana zai duba ne kan batun taimakekeniya tsakanin al'umma, tunda dai wani ya fi wani ƙarfi kuma wani ya fi wani buƙatar taimakon. Kasancewar a wasu lokutan waɗanda ya kamata su taimaka ɗin sai su ƙememe su kuma yi buris, wato su bursuna fuskokin su toka wajen ƙin taimakawa al'ummar, ko da kuwa sun san suna da buƙatar a taimaka musu. Duk da cewa sun san yadda taimakon yake da muhimmanci.
Da kuma tarin lada. Sannan bugu da ƙari, duk wanda aka taimaka ɗin yakan ji daɗi har ma kuma ya nuna shi ƙuru-ƙuru a gani a fuskarsa tana walwali tana shewa. Sannan kuma hanya ce da wanda aka taimakawa ɗin zai toshe kafofin matsala da ya daɗe yana fama da su. Duk da cewa ana ganin akwai bambancin samun taimakon a wajen al'umma idan aka duba da shekarar da ta gabata da kuma wannan da muke ciki. Hakan ne ma ya sa jakadar labarin Adam Abakar Inda Lahi ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin waɗanda aka taimakawa don jin ya suka ji.
Gaskiya ba laifi, alhamdulillah. To an gode Allah. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi masu bayarwa. Mu ma muna fatan Ubangiji Allah ya dafa wa masu gidajenmu su ma su bayar.
Samu ci gaba kuma da wancan shekarar. To alhamdulillah, mun samu taimako na abinci daga dafaffe har zuwa ɗanye, duk an samu wannan taimakon.
Sadaka nan da aka ba mu gaskiya ta taimaka mana sosai sosai. Taimakon da aka yi mana dai ka shine dai abin da dai zamu goye a din.
An babba mu sadaka kuma gaskiya wannan karan ya fi bara, tunda gaskiya mun samu abubuwa sosai, alhamdulillah. Ana sadaka sosai kuma yana tallafawa mai gida sosai fiye da yadda kake tunani. Da in kana dan cin abin da ko ba kwa koshi sosai saboda yara, to yanzu gaskiya alhamdulillah ana samu.
Ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa mabukatan a lokuta mabambanta, ba ma wai sai lokacin azumin ba, ya tallafawa saboda mutane 600 da nauyin kayan abinci da suka haɗar da shinkafa da masara da gero. Wato dai makaddashin babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, a cibiyar ta da'awa da ke yankin Suleiman Crescent. Don haka ma muka yi taɓin alli da shi don jin abin da ya ja hankalinsu wajen tallafawa marasa shi ɗin akai-akai.
In ka duba halin da ake ci na kakanikayi, na babu, na talauci, na fatara, ka je ka duba titi kawai ga almajiran da suke kan titi. Ka je lungu da sako ka ga yadda ake fama da abin da za a kai bakin salati. Mun raba tallafi. Idan muka raba tallafi, kawai abin da za ka ji mutane suke maimaita a godiya abu ɗaya ne: yau da ba mu san me za mu ci ba, yau ba mu da ƙwayar shinkafa ko ɗaya, gero ɗaya ba mu da shi a gida. Kaga ya zaka ce abu yana ci gaba? Ai mutanen mu kullun ƙala rowa suke, kullun ƙara rashin kirki suke, basu ma san annabi ya faku ba. Shi wannan taimako da zaka yi shine Allah zai karɓa da daman sa, ya ninka ma, ya ninka ma bila adadin. Ba abin da yake hana cuta ko kuma hana mugunta ko kuma addu'a ta karɓo ko kuma mugun abu zai same ka Allah ya kare, irin sadaka, irin ciyarwa, irin taimako.
Ba kuma tare da ƙasa a gwiwa ba muka garza wajen malamai magada annabawa irin su Malam Ali Dan Abba, wanda yanzu haka shine kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, don jin muhimmanci da kuma tarin ladan da ke akwai wajen taimakawa marasa shi a mahangar addinin Musulunci.
Harkar taimako ko ba a lokacin Ramadan ba, kamar yadda aka sani, abu ne da Allah Subhanahu wa ta'ala yake son sa. To ballantana kuma a lokaci mai tsada da falala irin wannan wanda albarkar Ubangiji ke sauka, Allah yana son waɗanda suke taimakekeniya suke bayarwa. Mu sani cewar akwai sirri da Allah ya ɓoye a cikin wannan harkar. Duk lokacin da ka taimaki mai rauni, wannan addu'ar da fatan alherin da yake maka to yana sa ka samu buɗi, domin Allah yana karɓa masa. Shi yana cikin wani matsanancin hali, sai ka faranta masa, to Allah zai faranta maka.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da LFM Kano, har ma zaka da Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayin ku tsakuru.
Cikin jerin ra'ayoyin da kuka wallafa kan jigon rahotanninmu na wannan rana a shafinmu na Facebook da Lafiyar Kano, mu fara da ra'ayin Hamisu Bala Hamisi Garko da ya ce, "To sai dai mu alhamdulillah, amma babu yabo babu fallasa a garin Garko." Bashir Bello Suleiman Guringa ce, "To masha Allah, wala an samu canji sosai wajen taimakekeniya tsakanin al'umma, mutane sun hau saiti sosai." Ali Darma ya bara da ra'ayinsa da cewa a da dai ana yi, amma yanzu sai an tona za a samu, sai dai fatan Allah ya hore kowa. Musbahu a wake na garin Tambarawa ɗora hannunsa ya aka sai ya ce a yanzu wasu daga cikin masu kuɗin kyautar ya suke yi, sai an zaɓi wanda za a baiwa, ko da kuwa kai kafi kowa buƙata a layi. Ya dai kamata idan za ka yi, ka yi don Allah ba don duniya ta faɗa ba. Amma Alhami ɗan goro ce, "Baba su da ai babu abin da zamu ce wa Allah sai godiya, alhamdulillah, duba da yadda muke mu'amalantar makota da yan uwa, sannan taimakekeniya muna yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun taimaki abokan zaman mu. Tabbas a gari na, ko in ce inda nake zaune, babu masu kuɗi ko masu taimakawa marasa ƙarfi, sai dai gina gidaje kawai kamar a birnin Sin."
Wannan saƙon Muhammad Sadiq ne. Baba Suda, taimako abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma Bahaushe ya ce ruwan da ya dake ka shi ne ruwa. Gaskiya a na ɓangaren yau tafi jiya. Wannan saƙon Rufa'i Ali Saudan Rantan ne, wanda kuma da shi ne muka dakata da karanto ra'ayoyin naku a daidai wannan lokaci. Sai dai na gano ra'ayin Maryam Ɗanliti da na Sa'adatu Sunusi Zakirai da kuma Isa Emrake, sai Sabiu Dan Hajiya da kuma Aisha Dauda da Usman Salisu Iyala, sai kuma Shukurana Mai Shayi Ɗorawar Sallau, wanda su ma sun tafka nasu ra'ayoyin a kai.
Da haka ne kuma za mu leƙa ofishin manajan 'yan talla Muhammad Umar Sharɗa domin mu karɓo. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta Ibrahim Adam Bakori ta bayyana cewar ta shirya tsaf domin sanya kafa wando ɗaya da duk wanda suka ce za su fito zanga-zanga da zimmar sai duk wanda ba ɗan Kano ba ya koma jiharsa. Kwamishinan 'yan sandan a nan Kano shine ya bayyana haka a wata zantawarsa da manema labarai a yammacin Alhamis ɗin nan.
An samu wasu suna yaɗa labarai na tashin hankali ta tarzoma cewa duk wani da ba ɗan nan gari ba ko ɗan jihar nan ko kuma ɗan wani addini ya bar garin nan. Abu yana ta yawo a yanar gizo, muka ga ba za mu bar irin wannan mutane ba su riƙa ɓata garinmu. Muka yi sauri muka shiga aiki, kuma Allah ya ba mu sa'a da bayanan sirrin da muka samu muka kama shi wannan mutum, yana tare da mu kuma muna cikin binciken shi. In muka gama kuma za mu gurfanar da shi a kotu. Gwamnatin jihar Kano tare da dukkan jami'an tsaro shirye muke mu tabbata an samu zaman lafiya a jihar Kano.
To shi ma fa kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar ya tabbatar da cewar gwamnatin Kano za ta dimme yiwa wajen ganin cewar an daƙile wannan batu.
La'akari da irin yanayi da muke ciki a yanzu, kuma zanga-zanga ce wadda ba ta da wani tushe.
Allah kyauta ya kuma tsare mu da tsarewarsa. Yanzu kuma shirin zai karkata akalarsa zuwa yankin garin Gamadan da kewaye a karamar hukumar Kura, inda al'ummar yankin suka koka kan zargin yunkurin yi musu wakatu waƙa tashi da gonakin da suke nomawa tsawon shekaru. Suna da zargin an ƙwace musu gonakin ne ta hanyar kwasar yashi a ciki ba kuma tare da an ba su diyya ba, lamarin da suke ganin ya zama musu ɗan zane mai wayar ɗaurawa wanda kuma ya jefa salin ni yasu, kasancewar sun daɗe suna faɗi tashi wajen ganin an biya su diyya amma shiru makatau, kamar yadda wasu daga cikin mazauna yankin da abin ya shafa da suka haɗu da Hassan Abdullahi da Abdullahi Tela Gamadan suka yi wa jakadar labarin Hassan Mamuda ya ƙarin bayani.
Akalla an rubza mana gonakai iya idan ka inda zai iya kallatowa sama da eka 500,000 ta tafi babu ita. Isa muka kawo kokenmu.
Muka shiga cikin wani mawuyacin hali na ibtila'i da ya zo ya same mu, wadda mun kai koke duk inda ya kamata a hukumominmu na ƙasa waɗanda suke kusa da mu, abin ya ci tira. Yanzu shine muke neman ɗauki a gurin mai girma gwamna da mai girma sarkin Kano da su shigo cikin lamarin nan.
To su ma fa a nasu ɓangaren wasu manoman rake da ibtila'in tsutsa ya faɗa gonakinsu a garuruwan Gamadan da Tofa da Kunshama da kuma Dukawa da aka ce an bayar da tallafi a basu, amma kuma ya jinkiri har yanzu fa shiru suke ji, gashi kuma sun ce an bayar a basu tintini, kamar yadda wasu daga cikinsu da suka haɗar da Haruna Kaita da kuma Nasiru Alhassan Gamadan suka magantu a madadin ragowar.
Mai girma gwamna ya ji koken da muke ta yi da tausayarsa da komai, ya turo wakilai sun zo sun gani, kuma mun ji an ce an ba mu gudunmawa a ƙaramar hukumar Kura mu da wannan ibtila'i faru a kanmu, amma dai mu ba mu ga inna wannan kaya ya shiga ba. Saboda haka muke kawo kokenmu ga mai girma gwamna, wakilan da turo sako bai zo gare mu ba.
Muke neman gwamna da sarkin Kano su ƙara taimaka mana akan wannan tsari. Mu an ce an ba da taimako amma ba mu gan shi ba, ba mu ji labari ba.
Mutanen dai suna fatan gwamnan Kano da mai martaba sarkin Kano har ma da shugaban karamar hukumar ta Kura da suka yi musu ɗauki danganin an fitar da su daga halin da suke ciki. To a nan kuma za a ji cewa rundunar tsaro ta Civil Defense a nan jihar Kano ta buƙaci al'umma da su ƙara bata haɗin kan da suke bata wajen ganin cewar an magance dukkan wata balahira mara daɗi da ke faruwa a tsakanin al'umma. Shugaban hukumar Muhammad Hassan Agalama ne bayyana haka ta bakin mai magana da yawun SC Ibrahim Idris Abdullahi lokacin da suke murnar ranar aikace-aikacen na Civil Defense a faɗin duniya wanda ake yi duk farkon watan Maris na kowace shekara. Muhammad Agalama ta cikin jawabansa ya bayyana cewar rundunar a tsaye take haikan wajen ganin cewar ta yi duk mai yiwuwa wajen kare dukiyoyin al'umma da na gwamnati.
Hakan ne ma yasa suke wani tattaki don wayar da kan al'umma, amma fa ba da nufin firgita al'umma ba, duba da cewar yayin tattakin jami'an suna kororoto da kururuwa ga begla na tashi. To bayan kuma tattakin ne mai magana da yawon nasu Ibrahim Idris Abdullahi ya yi ƙarin bayani.
A wannan ranar ne ake nuna abubuwa na aikace-aikace da kuma taya murna ga jami'anmu bisa ƙoƙarin da suke yi wajen abubuwa da suka shafi kawo ɗaukin an samu sha'ani na annoba da ibtila'i da abubuwa da suke muke yi na abubuwa na samar da wanzar da zaman lafiya a tsakankanin ainihin al'umma. To wannan rana ce ta murna ga jami'ai na civil defense, kuma kamar yadda kuka gani kuka shaida da kanku, mun yi tattaki domin wayar da kan jama'a, mu nuna musu irin farin ciki da murna da muke ta zagayowar wannan rana.
Misali, ka ce kun yi tattaki don wayar da kan al'umma. Idan na fahimta, akwai wata gudunmawa da kuke nema kenan daga gurin al'umma wajen gudanar da ayyukanku?
Eh, akwai gudunmawa da muke nema, musamman a sha'ani wanda yake ya shafi bayar da haɗin kai ga jami'anmu da ma duka rundunonin tsaro.
To da fatan al'umma za a ci gaba da bada haɗin kai wajen ganin cewar an gudu tare an kuma tsira tare. To yayin da rundunar civil defense a nan Kano suka buƙaci cewar a ci gaba da ba su haɗin kai wajen ganin cewar aikin su ya tafi daidai, al'umma kuma sun sami yadda suke so. Ita kuwa shugaban sashen ɓangaren kunne da hanci har ma da makogoro na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da Nafisatu Bello Muhammad, ita ma kururuwa ta yi, amma fa ba ta irin ta civil defense din ba, sai dai na cewar duk mai ɗa ya ƙara kula da lafiyar kunnensa, ta sa masa ido ƙuru ya gane cewar ga abin da ke damunsa. Kamar da yadda aka sani, yadda kowane babban mutum ke samun larura, su ma yara ƙanana kan samu, amma dai ba iya gano larurar tasu sai an nutsu an kuma kula sosai, kamar yadda masu iya magana ke cewa mai hankali ne ke gane furfurar tinkiya. Dr. Nafisatu azanta wata da suda ta ce tabbas akwai alamomi da ake ganewa yaro ya shiga matsalar kunne, amma fa sai an yi dogon nazari. Ta kuma bayyana hakan ne yayin bikin ranar ji da hukumar lafiya ta ware duk ranar 3 ga watan Maris na kowace shekara don gabatar da taron, inda irin gudunmuwar da suke bawa al'umma suka ware wasu makarantun tsangayu har guda uku don ganin cewar su ma sun samu tagomashi irin wanda 'ya'ya da suke gaban iyayensu sun samu, kasancewar mafi akasin almajiran suna nesa da iyayensu.
Asibitin Malam Aminu Kano shekara 13 kenan muna kaddamar da wannan ranan. Mun fito tun jiya mun fara aiki. Kasan da yake Kano babbar gari ce, akwai jama'a da yawa, shine muka ƙara har da yau a samu saboda mutane da yawa su amfana da wannan ranan, kuma yara da yawa a duba su, kuma su masu kula da yara ko iyaye ko malamai su ma su san da wannan ranan, kuma su san mahimmancin kunne da lafiyar kunne a yaro. Akwai alamomi kala-kala, kaga kamar a yara akwai rashin jin da yake gado, za a iya haifan yaro ma yana da matsalan amma ba lalle a gane ba. Amma in uwa ta kula cewa kamar yaro in ya ji ƙara baya firgita, ko kuma in ya fara girma a lokacin da yaro yake dan girma tana mai wasa ko ta ga baya kula, ko kuma ma a ga cewa yaro ya kai shekarun da a ce ya fara magana ko yana ambata suna amma baya yi, ko ma a makaranta a ce yaro baya, ana koya mai abu baya ganewa, sai a ce ai wannan yaron dolo ne, in an gaya mishi magana su ɗaya baya ji. To duk wayannan za su iya zaman alamun cewa wannan yaro yana da matsala da kunne, kuma matsalolin suna da yawa.
To Dr. Nafisa fa ba ta tsaya a nan ba, sai da ta waiwai manya ta ce su ma fa akwai buƙatar a ce akalla a shekara mutum ya je wurin likitan kunne domin ya duba lafiyarsa don a bashi shawara, ba ma iya kunne ba har da sassan jiki baki ɗaya.
In babba ne da kana ji zaka ce ai ba na ji, zaka zo asibiti a duba. Ku da kuke aiki kuke amfani da na'ura, ba sai mutum yana da matsala ba, a lokaci lokaci ko na so ɗaya a shekara kuma, amma kuma in shekarun ma ya ja kowane wata 6 ya kamata mutum ya zo a duba lafiyar shi, ba na kunna ba ma na jiki gaba ɗaya. A hakan zaka gan akwai matsala za a iya tararsa da wuri a yi magani ko a ba mutum shawara abin da zai kamata ya ko kuma ya kiyaye.
Lafiya uwar jiki, to da fatan an ji za kuma a ɗauka. Da haka ne kuma za mu gargare shirin nuna lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Tijjani Adamu ya sanya min idanu, Adam Abakar inda Lahi ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abakar Saba da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.